Bani da gata kashi na biyu. Juyawa ta yi ta soma tafiyarta tana ɗan tsalle-tsalle. Gashin kanta yana sama da ƙasa. Wani dandazon almajirai ta gani sun yi layi suna karɓar sadaka. Ta ƙarasa ita ma ta fara bin layin. Sun rage saura su huɗu abin sadakar ya ƙare. Ɓata fuska ta yi tana kallon sauran ukun da su ma ba su samu sadakar ba. Ɗaya daga cikinsu mai dogon goshi ya kwaɗa mata ɗan Chinan da yake hannunsa tare da faɗin, "'Yar bola mai baƙin jini, ke ce kika sa ba mu samu sadaka ba, bar nan ko in zane ki." Yaron ya faɗa tare da yowa kanta zai masge ta. Da sauri Binti ta ja baya tare da barin wajen. Idan da sabo, Binti ta saba da wannan hantarar ta mutane. Wajen wani mai shayi ta ƙarasa tare da rakuɓewa. Tana kallon jama'ar da ke wajen suna shan shayi. Wani ɗan tsamararren gaye ne ya kai shayi bakinsa, idanuwansa suka sauka a kan Binti dukun-dukun da ita, tana haɗiyar yawu. Aiko ya fesar da shayin bakinsa tare da faɗin, "Ɗan Liti, wannan wani irin abu ne, ka riƙa bari irin waɗannan yaran suna tsayawa a gaban mutane idan suna cin abinci? Wannan ai ba yi ba ne. Yanzu haka ji nake kamar na amayar da hanjin ciki na wallahi." Ɗan Liti ne ya zagayo tare da kama kunnen Binti ya murɗa da ƙarfi tare da faɗin, "Dan iyayenki mata ba na hana ki zuwa wajen nan ba, yarinya sai ɗan banzan nacin tsiya. Ni anya ma yarinyar nan ba aljana bace ba. Yarinyar tun tana da shekara 3 take rayuwa ita kaɗai a saman bola, kuma ta rayu har zuwa yanzu. Ni wallahi tsoro ma take bani yarinyar. Sai shegen kyau kamar ita dai kanta. Kai kuwa ɗan Liti, ai Allah shi ke rayawa kuma shi ke kashewa, ba abin mamaki ba ne don ta rayu ita kaɗai a saman bola. Kai dai idan zaka taimake ta ka bata biredi da shayi ka bata, ba ka tsaya kana waɗannan surutan ba." Faɗin wani mutum da ke cin taliyar 'yan yara a gurin. "To ba zan bayar ba, idan kuma kai ka bashe ni jarin ka ɗiba ka bata." Faɗin ɗan Liti. "Ya to abin da zaka ce kenan, ki yarinya karɓi wannan." Ya miƙa mata taliyar da yake ci. "Idan wannan yarinyar ta ci taliya a roba ta, Allah ya gwada maka ni yau. Haka ce ɗan Liti?" Faɗin bawan Allah nan. "Awo walla." Ɗan Litin ya faɗa yana buga cinya irin na 'yan daudu. Girgiza kai bawan Allah ya yi tare da ɗaukan ledar da aka ɓare indomi ya juye mata a ciki tare da miƙa mata. Da sauri Binti ta karɓi ledar. A nan wajen ta yi loma biyu ta cinye ta tas tare da zuba wannan bawan Allah idanu alamar tana buƙatar ƙari. Da gudu ɗan Liti ya biyo ta tare da faɗin, "Bar nan ko in halaka ki wallahi." Gudu ta yi sosai. Duk da ɗan Litin ya daina binta, bata daina gudun ba, sai da ta ga ta yi nisa sosai sannan ta tsaya tana maimai da numfashi. Haka ta ta gararan ba a cikin unguwanni. Duk inda ta je kyamatar ta ake yi, musamman wajen masu sai da abinci. Idan Allah ya bata sa'a wani ya ci ya rage, ta yi wuf da shi ta cinye. Idan kuma aka kama ta, ta sha kirɓa. Haka ta yi ta yawo ga rana ga babu takalmi da ɗan kwali a kanta. Hatta kayan da ke jikinta ma ba na kirki ba ne. Sai da rana ta faɗi kana Binti ta dawo wajen bolan nan. Ta zauna tana sauke numfashi, bakinta duk a bushe. Sosai take jin ƙishirwa. Kallon himilin bolan nan ta yi tare da faɗin, "Mama, yau ban samu abinci sosai ba, yunwa nake ji, ina jin ƙishi sosai." Daga bayanta ta ji an saka hannu an rufe mata idanu. Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta tare da faɗin, "Hamdan, kai ne ko? Na san kai ne, ai kai kaɗai ne kawai kake zuwa wajena." Zagayowa ya yi tare da faɗin, "Yau ma kin ji yawo ko? Ai tun ɗazu nake zuwa neman ki. Na kawo miki abinci ki ci, ban ganki ba, na bawa kare ya cinye." Ta yi ƙwalƙwal da idanu kamar za ta fara kuka. "Hamdan, yunwa nake ji, don Allah ka bani abinci. Yau na yi bara ban samu ba, ina jin ƙishi sosai zan mutu." Sosai tausayinta ya kama shi, ji yake da ma zai iya sanya Momi ta dawo da Binti gidansu da zama, amma ya san ko mutuwa zai yi hakan ba zai taɓa faruwa ba. Juyawa yi tare da ɗauko wani ɗan kwando da ya zo da shi ya ɓoye a bayan wani bulo tare da ajiyewa a gabanta. Cikin sauri ta soma kiciniyar buɗe abin da ke cikin kwandon. Riƙe hannunta ya yi tare da girgiza kansa yana faɗin, "Ya kamata ki riƙe dokar, sai kin wanke hannu kafin ki ci abinci." Kasancewar da harshen Turanci ya faɗa a cikin maganganunsa, kalmar wankewa kawai ta riƙe. Shi yasa da ya dogon Turancin da ta ji ya ambaci wankewan shine ta gane, wato ta wanke hannunta. Miƙa masa hannuwan ta yi alamar ya zuba mata abin da ya saba zuba mata idan za ta wanke hannunta. Zazzaga mata omo ya yi da ruwa sannan ta mutsitstsike. Sai da ta wanke hannun kusan sau 10.
Har ta ƙosa, kana ya fidda faranti ya zuba mata lafiyayyar soyayyar shinkafa da ta ji kayan lambu. Ai kuwa ko kallon cokalin da yake miƙa mata bata yi ba, ta fara cin abincin. Kasancewar shi ko da cokali za ta ci babu ruwansa, sai ta wanke hannunta. Cikin abin da bai fi minti 3 ba har ta lamushe, tana kuma buƙatar ƙari. Sauran na cikin kular ya juye mata tare da cinyar kaza. Ai kuwa ta cinye tas har da tauna ƙashin muris. Ta ɗaɗɗake ruwan gorar da ya zo mata da shi. Ta saki gyatsa tare da jingina da bangon kangon tana mayar da numfashi. Shi kuwa Hamdan tun yana mamakin irin cin abincin da Binti take yi har ya daina. Dan shi ko kashe shi za a yi ba zai iya cin ko da kwata ba. Wani wawan mari ya ji an sauke masa akan fuskarsa, wanda ƙarar marin ya saka Binti firgita daga baccin da ya soma ɗaukar ta. Dan ita haka take, da ta ji cikinta ya ɗauka za ta soma gyangyaɗi. Zagin sa matar ta soma yi, ba na hana ka zuwa wajen nan ba? Tsabar son jawo wa kai fitina, wani ɗan iskan kaga yana zuwa wajen wannan 'yar bolar. To yau sai na ci gidanku, kuma wallahi dole ka bi Krisim zuwa Abuja. Ki kuma idan ma wani abun kika yi wa ɗana, aniyar ki ta biki, babu abin da zan miki. Balle an jima da daddare ki turo min baƙaƙen aljanu su ga bayana. Ɗana kuma daga yau ba za ki ƙara ganin sa ba. Hajiya Saratu mahaifiyar Hamdan ke faɗin hakan tare da jan hannunsa. Ɗaya hannun kuma tana toshe hancinta. Uncle Sauban da ke can gefe tsaye sai aikawa Bintu da harara yake yi. Shi kuwa Hamdan sai ihu yake yana faɗin shi ba zai koma Abuja ba. Daga nan gurin bolar mota kawai aka jefa Hamdan. Dama tuni an sanya kayansa a cikin motar. Binti fitowa ta da gudu tana kallon abin da yake faruwa tana kuka, tana hango Hamdan daga cikin motar yana dukan gilas, yana kallon ta yana hawaye. Da gudu ta shiga bin motar tana kuka tana ɗaga masa hannu, shi ma kuma yana kallon ta ta gilashin yana ɗaga mata hannu. Bata daina bin motar da gudu ba har sai da motar ta ɓace da ganinta. Haka ta dawo cikin kangon bolan nan tana kuka sosai. Garin Abuja wata kyakkyawar yarinya ce da ba za ta wuce shekara 10 ba, sanye da ƙananan kaya, ta yi matuƙar kyau sosai. Gashinta ta yi fakin a tsakiyar kanta wanda ya kasance kalar ja, kasancewar gashinta ba baƙi ba ne ba. Kyakkyawa ce sosai kuma fara ce. Fuskar nan tata ta yi kwalliya kamar wata babbar budurwa, hannunta kuwa ya sha zanen lalle. Kallon wata kyakkyawar mace take yi da take zaune akan kujera tana yanke farcenta. Kallonta ta yi tare da faɗin, "Masoyiya, ya kika gani?" Wacce ta kira da masoyiyar ko kallonta ba ta yi ba, kanta a ƙasa tana ci gaba da abin da take yi. "Kin yi kyan gani." Sautin kukan yarinyar ta ji ya karaɗe ɗakin. Cikin sauri matar ta ɗago ta kalle ta tare da faɗin, "Sabrin, me ya same ki?" Sai Sabrin ke kuka tare da faɗin, "Mom, ko kallo na fa baki ba, balle ki ci na yi kyau, kuma na fi kowace mace kyau a duniyar nan. Sai cewa kawai kika yi na yi kyan gani." Baki buɗe Hajiya Sakna ke kallon autar tata tare da faɗin, "Me ke damun ki ne Sabrin? Ta ya zan miki ƙarya in ce kin fi kowace mace kyau a duniyar nan? Ke ma kin san ƙarya kike yi. Kina da kyau Sabrin sosai, amma baki fi kowa kyau ba. Akwai waɗanda suka fi ki sosai." "Ba haka ba ne, kowa a makarantar mu haka yake cewa ni ce kyakkyawar wannan ƙasar. Muna da dukiya, ilimi, kuɗi da sauran abubuwa. Duk ajinmu na fi kowa ƙoƙari. Dadina ya fi daɗin kowa kuɗi a makarantar. Bana son kowa ya fi ni. Ina so na ga na iya komai ta yadda babu kamar ni a wannan duniyar." "Sabrin, gaba ɗaya duniya?" Mom ta faɗa cike da tashin hankali da mamaki. Domin kuwa sosai halin Sabrin ya fara bata tsoro. Tana da wani irin kishi da ya wuce misali. Ita burinta ta kasance tafi kowa, babu wanda zai fita. Don kuwa ko a cikin ƙawayenta ta ga wani ya fita da wani abin, to fa ba zaman lafiya da kwanciyar hankali har sai ta ga tafi wannan ɗin. Sannan hankalinta zai kwanta. Sosai Sabrin ke da mugun hali, hatta mom ɗinta kishi take yi da ita. Ko wani abu daɗin ta ya siyo wa mom, in dai ya fi abin da aka siyo mata, to fa babu zaman lafiya. Sai ita ma an siyo mata, kuma daɗin ya ɗaure mata, wanda hakan na matuƙar ƙona ran momi. Don ta tabbata idan Sabrin ta tashi da wannan halin za ta sha wuya a rayuwa. Don gidan wani za ta je. "Ƙwarai kuwa momi, babu wanda zai fi ni a cikin duniyar nan. Komai nawa ne ni kaɗai. Na gode miki da kika haife ni mai kyau." Mom ta kasa cewa komai. Don har ga Allah sosai lamarin Sabrin yana bata tsoro. Jiyawa Sabrin ɗin ta yi tare da faɗin, "Bari na je ɓangaren anti, na san ita za ta min maganar da zan ji daɗi. Ta fi ki sona." Tana gama faɗin hakan Ta wuce ɓangaren kishiyar mahaifiyar tata, wacce take ƙara dilmiyar da ita. "Oh Sabrin, kin ganki kuwa kin yi matuƙar kyau. Wane babi, ai ko ita ta ganki sai kishi ya kama ta. Dota zan faci kuɗi a nan. Gaskiya wanda zaki aura sai ya kasance haɗaɗɗen namiji. Irin kyakkyawan nan mai kuɗi na nuna wa sa'a. Amma fa dukkinsa ba zai kai ki haɗuwa ba, domin daga ke aka rufe batun kyawawan mata." Faɗin Anti Junaina, kishiya a wajen mahaifiyar Sabrin. Da ita da Alhaji Saifullahi su ne musabbabin ƙara taɓarɓarewar Sabrin, domin duk abin da ta yi nuna mata suke yi tana kan gaskiya. Rungume ta Sabrin ta yi tare da faɗin, "Oh sweet aunty, wallahi shi yasa nake matuƙar son ki. Dan Allah aunty, ki ringa faɗa min irin wannan maganar. Allah ji nake kaina na ƙara girma. Kin san wani abu? Ba ina faɗa miki hakan ne don na burge ki ba. Ina faɗa ne saboda haka ɗin ne ke kyakkyawa ce. Ina matuƙar son ki aunty na, me kike so in yi miki? Abu ɗaya kawai nake so ki yi min. Kawai ki yi ta kyau, kina ƙara kyau a cikin kyau." Faɗin Anti Junaina. "Oh, baki da wannan matsalar. Yau na ji gidan shiru, ina sauran 'yan matan gidan suke?" Sosai dariya ya kusa kubcewa Anti Junaina. Wai 'yan mata duk sa'o'inta ne 'yan shekara 10. Anti Junaina na da 'yan mata guda biyu wanda suka kasance 'yan biyu kuma lokaci guda aka haife su da Sabrin, sai dai ta girme su da sati 2. Wannan dalilin yasa take ɗaga musu kai, a cewarta ta fi su kyau da komai ma, kamar yadda take auta, su ma autan ne a wajen Anti Junaina. "Sun je wanke kai, kin san gobe Monday," faɗin Anti Junaina. Ta taɓe baki tare da faɗin, "Ni ba kowane beauty salon nake zuwa ba, sai bayan sallar azahar zan sa direba ya kai ni, don bana son rana." Yadda Sabrin ke wasu manyance, wallahi zaka ɗauka wata ƙatuwar budurwa ce. To masu sauraro, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari na Bani da Gata.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu na Ku Sha Labari.